بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku masu kallo da sauraro a cikin wannan shiri namu na sharhin littafin Hirzul Amani wa Wajhu Tahani, wanda aka fi sani da Shatibiya, mai karantar da mu wato kirawoyin Alkur'ani mai girma guda bakwai. Wannan zama shine zama na 26 a cikin littafin, kuma ba mu gushe ba, muna cikin muƙaddima. Za mu tashi baiti na 60 wato da biyu. Malam rahimahullah ta'ala ke cewa: wa haythu aqulu ad-dammu war-raf'u sakitan fa ghayruhum bil fathi wan nasbi aqbala, wa fi ar-raf'i wat tadhkiri wal ghaibi jumlatun ala lafdhiha atlaqtu man qayyada al-ula, wa qabla wa ba'da al-harfi ati bi kulli ma ramaztu bihi fil jam'i idh laysa mushkila, wa sawfa usammi haythu yasmahu nadhmuhu به موضحا جيدا معما ومخولا، ومن كان ذا باب له فيه مذهب فلا بد أن يسمى فيدرى ويعقل. Wato malam yake cewa wa haythu aqulu dhammu, idan na ambaci dhamma, saboda yawa idan ba manta ba, ba mu gushe ba, muna cikin tattaunawa akan key ko kuma keys ko kuma mabudai na fahimtar littafin Shatibiya, ƙa'idodin da ya aza da tsarin da yake tafiya a kansa, wanda yake son ɗalibin ilimi ya kiyaye saboda ya ji daɗin fahimtar littafin da kuma amfanuwa da shi da amfanarwa lokacin da wato yana amfani da shi. To shi ne malam yake cewa tunda ba a gushe ba a cikin tattaunawa akan abdad, wato ambatar kishiya da kuma kishiyarta, tunda ya faɗi cewa zan ambaci kishiyar abu sai in yi shiru, kai kuma mai sauraro ko mai kallo ko ɗalibi sai ka gano cewa kishiyar wannan abun shine abun da zaka iya fahimta na ainihin wato abun da aka faɗi din. Saboda ya faɗi cewa a ƙasurun kamaddin wa ithbatin wa fatin wa mudghamin, kawan madda a hankalci kishiyar madda shine kasru, ithbatin tabbatar da abu kishiyarsa shine hadfun, al-idgham kishiyarsa shine al-izhar. Duka ya bayani filla filla har inda yake cewa wa akhaitu bainan nuni wal ya, na sanya yan uwantaka ko kuma kishantaka tsakanin nunun da ya, ta yadda in nace makaranci ya karanta kalma kaza da ya'un, to wanda ba shi ba ya karanta da nunun kenan. To bayani duk ya gabata akan wannan a zaman da ke gabanin wannan. To yanzu shine yake malamin yake cewa wa haythu aqulu dhammu war raf'u sakitan, idan na ambaci dhamma a cikin wato kalmomin Alkur'ani mai girma, na yi bayanin cewa wane yana karantawa ne da dhamma ko rafa'a, sakitan na yi shiru, to fa ghairuhum, wanda ba wanda aka fi ɗin nan ba, bil fathi da fataha ya karanta kenan, wan nasbi da nasba, aqbala, haka ainihin wato ya fuskanta kuma ya aiki. Me misalin wannan bayanin? Misalin wannan bayanin shine idan ya ce misali akwai wasu baituka daban-daban a cikin Shatibiya. Yanzu idan ka ɗauki a cikin Suratul Baqara, ya kawo baiti inda Allah tabaraka ta'ala ke cewa idh yarawna al'azaba anna al-quwwata walau yara alladhina kafaru idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'a wa anna Allah shadidul azab. Akwai kira Ibn Amir idh yarawna al'azaba da yama ya'un dhamma, shine ke cewa fi idh yarawna al-ya'u bid-dhammi kullila, a cikin idh yarawna ka sanya ma yawon ɗin nan dhamma ga kira'ar bawan Allah da ke da ramzin kafin, shine Abdullahi ibn Amir. To tunda ya ce a yi masa dhamma, me ce kira a sauran makaranta? Fataha, saboda kowa ya san cewa yadda aka fi sabawa ko kuma yadda aka fi furtawa shine id yarawna da ya'un fataha, ya kira'ar Ibn Amir da dhamma. To tunda ya ambaci Abdullahi ibn Amir na dhamma kenan, wanda duk ba shi ba yana da wato fataha kenan. Haka nan rafa'a, idan ya faɗi wuri ya ce wane ya karanta wurin da rafa'a, to duk wanda ba shi ba ya karanta da nasaba kenan. Misali kamar da ke cewa wa hatta ya kula raf'u fil lam uwila, har yanzu a cikin Suratul Baqara din, inda ke cewa wato Hatta ya qula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah. Qira'an Nafi'u hatta yaqulu ar-rasul. Sauran makaranta hatta ya qula da yi malamin wato nasaba. To kaga tun da yace Nafi'u na yin damma kenan, kai a hankalce, ko kuma yana yin rafa'a, sai ka gano cewa wanda ba shi ba yana yin nasaba kenan. Menene bambancin damma da rafa'a ne? Damma alama ce ta kalmar mabniya ce ana hawance, za ce mabniyun ala dhamm. Ita kuma rafa'a alama ce ta kalmar mu'raba, za a ce fi'il mudari ne marfu'un bi dhammati zahira, ko mubtada'un marfu'un bi dhammati zahira, ko khabarun marfu'un bi dhammati zahira, ko ismu kana marfu'un bi dhammati zahira, ko khabaru inna marfu'un bi dhamma adh-dhahira. Duk wannan wato saboda suna caccanzawa. Da kuma kalmar abin harkar bina'i kuma kalmar kusan kamar a ce haka take, ba canzawa za ta yi ba. To wannan a kenan. Bayan wannan akwai wasu lokutan da zai iya ambata dhamma, amma sai ya kasance ba dhamma ce, ba fata ce kishiyar dhamma ba. To a irin wannan kes, ko kuma wani lokaci ya ambaci rafa'a, sai ya kasance kuma ba nasaba ce kishiyar wato rafa'ar da ya ambata ba. To ga irin wayannan kisa-kisai baya yin shiru rahimahullahu ta'ala, yana hamzarta bayanin abun da shine.